Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a ci gaba da courses ɗinmu, ko kuma in ce a ci gaba da darussanmu da muka fara na DEX trading course. Tun daga matakin farko mun fara daga part 1, part 2, part 3. Wanda bai kalla ba, za ka iya shiga channel ɗin mai suna Musti Tech, za ka iya searching ɗin Musti Tech a YouTube domin kallon full wayannan courses ɗin. So mun fara daga part 1, part 2, part 3, yau muna part 7, I think. Kamar yadda kuka sani, kafin mu je deep, da farko dai wannan shine Twitter handle ɗina. Wayanda ba sa follow ɗina a Twitter za su iya bi na, za su iya taɓa link a description na wannan bidiyon su je su yi following ɗina a Twitter. Za ku ga account ɗin an yi verified ɗinsa. Za kuma ku iya zuwa ku yi Twitter ku yi searching ɗinsa, za ku ga account ɗin is already verified. Hakan zai taimaka mana, kuma muna posting sosai a can. Also sometimes har da signal zan ringa sawa yanzu a can, in kana bibiya za ka ringa amfana. So our topic for today, topic ɗinmu na yau, dan ce yau muna darasi kusan na bakwai. Alhamdulillahi, cikin ikon Allah da rahamarsa da kuma dama da ya ara mana lokaci, mun yi abubuwa da yawa tun daga part 1. A matsayinka na wanda bai iya DEX, bai san komai a harkan DEX ba, in dai ka fara bibiyan wayannan courses ɗin, ina mai tabbata maka da zaka sani. Sannan masu rushing su zo su ce ya ake tracking wallet, ya ake kaza, ya ake kaza, duk za mu kawo wannan wurin. Amma abin da nake so ku sani shine, idan baka san wa'innan background ɗin ba, kamar karatu ne, baka yi primary ba, ba zai ka wuce secondary ba. Ko da ka wuce secondary ɗin, zaka ga sai a hankali. In ka je secondary, duk wanda ya ganka ya san baka yi primary ba, saboda yanayin karatunka, abubuwanka, kuma zaka ta asara ne. To haka a decentralized trading, in baka san wa'innan abubuwan ba da kake raina su, to wallahi ba za ka taɓa iya trading ɗin ba. Ko da ka yi rushing ka tafi gaba, baya za ka ƙara dawowa. So part 7, yau za mu yi bayani akan how rug pull work, how to avoid them. Kamar yadda kuka sani, ya za ka kare kanka daga shiga coins marasa kyau, daga fake coins, fake tokens. A lot of tokens, akwai fake tokens da yawa, a lot, kamar yadda kuka sani. So alhamdulillahi, kafin ma mu yi wannan bidiyon, akwai wani trade da muka yi. Kun ga wannan coins ɗin, gashi nan, gashi nan, mai suna One Pieces Star ɗin nan. It give us a lot of profit. Bari nuna muku ɗaya daga cikin profit ɗin da ake samu a DEX. DEX a rana ɗaya zaka iya samun sama da 1000%. Kun ga wannan coins ɗin ya ba ma 'yan community ɗin 1000%, kun gani? So shi a ci gaba da bibiyan activities ɗin mu. DEX gaskiya alhamdulillah yana a lot, a rana ɗaya zaka iya samun a lot of profit da baka taɓa tunani ba. So ya wani problem kuma ce ya za a ka kare kanka daga shiga fake tokens, like har a kai ga rug pull? Babban problem da yake damun mu a DEX shine ba wai siyan coins ɗin ba, wa ka san wani coin za ka siya. Muna samun issues gaskiya sosai saboda akwai a lot of scammers. A kullum nakan faɗa muku a recent lectures da muka yi, nakan faɗa muku some issues da muke fuskanta, muke facing during trade mai trading meme coins. Akwai a lot of scam token. Scammers suna amfani da wannan damar wurin su ƙirƙira fake token. I think na muku wannan bayanin a lecture da muka yi na baya, lokacin da na yi muku bayani akan yadda ake ƙirƙiran coins, da na muku bayani akan yadda scammers suke ƙirƙira. Sun ga yadda na nuna muku yadda ake ƙirƙiran coins in our recent post, a recent lectures, za ku gane cewa kusan kowa na da iya creating fake token. Yanzu haka kai da kake kallo na, in kana da kuɗi za ka iya shiga kai creating coins kuma fake ne, baka da wani za ka iya baka da wannan project ɗin naka bai da wani feature. To kamar da ku sani, babban abin da ya kamata ka fara sani farko shine, kuma ce ka fara mai da hankali a kai shine, yaya za a yi in kare capital ɗina? Saboda babban abin da mutane ba su sani ba shine, idan kana trading meme coins, babban problem ɗin shine idan baka san yadda za a ka kare capital ɗinka ba, so matsala ne. To shine wannan topic ɗin zai bayani akan how rug pull work and how to avoid them. One of the biggest mistake, the biggest dangers in meme coins trading is rug pull. Kamar da na faɗa muku, babban problem da yake damun mu shine a trading meme coins shine rug pull da ake yi. Idan aka ce rug pull a Hausa a taƙaice, ana nufin kamar misali, kamar da na muku bayani akan yadda ake sa ma coins liquidity, kawai sai a zare liquidity din. Zaka samu dev zai creating ɗin coins. Yanzu kamar wannan coins ɗin da yake ƙoƙarin yake ta tafiya, gashi nan, wanda muka yi trading ɗin nasa, gashi nan, One Piece ɗin nan, One Piece ɗin nan. Kun ga coins ɗin already yana 66.4K market cap, also yana da liquidity ɗinsa 20.6K, 20K market cap.
To problem da ake samu shine, kun ga liquidity ɗin shi 20K, to amma me market capitalization ɗin shi shine kuɗin da yake circulating a kasuwan da sauransu, kuɗin da yake circulating a kasuwan. So shi kuma wannan abin da ake cewa liquidity ɗin, kamar da ku sani, liquidity ɗin, problem da ake samu shine daman kusa kamar da na muku bayani, iya yanayin siya, ana siyan coins yana ƙaruwa, ana siyan coins yana ƙaruwa. To da yawa developers kan ƙirƙira coins, bayan sun ga coins ɗin ya tashi, kun ga coins ɗin ya yi nisa, ya yi nisa, mutane suna ta siya, ana samun alheri. Yanzu kamar wannan coins ɗin sabo haka, yanzu misali wannan coins ɗin sabo, kun ga yana 6K market cap, also kun ga supply ɗinsa 1 billion, liquidity ɗinsa 8K, kun gani? To yanzu kawai sai dev ɗin sai ya zare masa liquidity, kun gani? Kun ga yanzu wannan coins ɗin, wannan candle ɗin, yawanci irin wannan coins ɗin ku bashi, daga kaga coins sai yayi wannan trap ɗin, fake token ne. Da kaga irin wannan chart ɗin, ji wani chart, irin wannan chart ɗin fake ne. Kaga chart yayi wani dogon candle biyu, ya ƙara dogo, ya tafi sama, gaskiya yawanci fake ne. To yanzu kun ga wannan liquidity da yake 8.48K market cap a 48, sai dev ɗin sai ya je ya withdrawal ɗinsa. Kamar da na muku bayani, during creation na coins, idan ana creating token, dev, shi wannan developer ɗin shi ya ƙirƙira coins, shi ya sa masa liquidity na farko, and kun fara siya, an fara samun a lot of buyers, mutane suna siya, coins ɗin yana like, kun gane, mutane suna siya, kun san kamar da na muku bayani, kuɗin zai ringa tafiya liquidity pool. To shi wannan dev ɗin he yana iya shi ke controlling wannan liquidity pool ɗin, yana ganin yadda kuɗin da suke shiga suna fita, saboda akwai some charges su ma idan suka creating ɗin coins, akwai ɗan charges da suke samu, irin fees haka da ake yi, kun gani, irin su global fees ɗin nan, zan muku bayani a gaba. Akwai ɗan kuɗin da suke samu, irin kamar swapping fees da kuke yi, da irin kamar DCA fees, da irin kamar take profit da kuke, duk wani taking profit da kai a DEX, in ka siya coin za a ɗan cire wani ɗan percentage, at least kwatan dala, irin kamar 0.2 dollar or 5, amma yawanci gaskiya 0.5 USDT ne to 0.4, ya danganta daga wallet da kake amfani da shi da kuma exchange ɗin da kake amfani da shi. So wannan shine, kun gani? To ga misali na yanzu fa, inda ka siya wannan coins ɗin a nan wurin a 5K market cap ya tafi, kun ga sai da ya tafi 9K, gashi har ka samu almost 100 1x. To da an yi wannan rug pull ɗin, baka da komi. Ko da kana da komi, tunda liquidity ɗin still akwai, kun ga yana ta zare shi. Ko da kana da shi, gashi kuna gani dai, na ji daɗi ma da muka shiga wannan coins ɗin, direct gaban ku aka yi rug pull ɗinsa. So haka suke zare ma coins liquidity. Za su yi creating ɗin coins su sa mishi suna. Kun ga gashi coins ɗin look perfect, ji hoton coins ɗin. Also gashi ya ɗaura Twitter handle ɗin shi, something like gashi nan, wai Kekus Maximum mai sauransu. So gashi nan kuma, gashi nan fa ɓangaren bai da problem. Na san maybe dan uwa zai ce, to ai bari zo in duba cewa top 10 top token information. Idan ka token information, za ka ga cewa top 10 holders 0.15%, kaga babu wani problem. Bonded 0%, gashi nan komi 0 0%. Kun gane? Kaga wannan za ka ga daga nan kaga cewa babu ma wani problem. To amma kuma akwai problem. To haka wasu devs ɗin suke, za su ƙirƙira coins ɗin amma fake ne. Amma yawanci wannan issues ɗin ana samun su ne idan kana siyan sabon token, amma ko ba sabon token ba ana zare ma coins liquidity. To shi yasa DEX yana da gaskiya sarƙaƙiya, sai ka tsaya ka fahimci system kasuwan, saboda akwai a lot of scammers sosai fiye da tunaninka. Akwai scammers sosai wanda za su zo ka siya coins, daga baya su yi rugging ɗinsa, su zare masa liquidity. To suna amfani da fake handles da fake abubuwa. To gaskiya kamar yanzu misali wancan coins ɗin, wani coins ne muka shiga yanzu? Bari in refresh in page, Allah ya sa in gan shi. Na mance ba copy contract address ɗin token ɗin. So shi yasa attention, kamar da na faɗa a baya a wani post na a Twitter, nake cewa attention is a real edge na meme coins trading. Wani bi a trading meme coins, ba wai abin da zaka la'akari da shi shine menene zai attracting mutane. Saboda kamar da kuka sani, duka trading crypto a crypto, a trading meme coins, sun ce trading ƙananan coins nan da suke fara daga ƙanana har su kai ga babban mataki, ko kuma su fara daga ƙanana su ci gaba dai ana samun profits na hau su tashi da sauransu. Yawanci yana farawa ne Daga yanayin coins da attention da ya ja ra'ayin mutane. Menene ya ja ra'ayin mutane? Saboda abin da zai baku mamaki shine idan ka ce sai abu mai ma'ana, tunda kwanaki maybe za mu zo ɓangaren da za mu yi bayani akan narration. I think na ɗan fara bayani a farko dalilan da ke sa ana siyan coins a trading meme coins. So dalilan ke sa ana siyan coins, dama akwai coins yana da perfect narration, look yana da feature, maybe akwai project yana da kyau, look perfect, babu wani matsala ɓangaren on-chain analysis, shine ɓangaren token information, babu wani top 10 holders da ke riƙe da kusan large amount, babu wani problem, babu wani issues babba wurin siyan wannan token ɗin. Ka duba ka gani. Sannan the story of token behind the token is good. Sometimes zan faɗa muku duk wani token da kuka ake kira za ku samu is a story ko kuma wani abu. Na I think mun yi wannan lecture ɗin a baya, ka je ka bibiya. Na ce muku dalilan ke sa ake kiran coin, za ka samu wani abu ne ya faru about AI, about something related or something, wani abu haka. To story behind the token sometimes kawai just abin nan ne, attraction ne. Yanzu kamar wannan coins ɗin kun ga gashi nan just yanzu ya pop up, yana sabo, amma idan muka diba wannan ɗinsa, to wannan hoton kuga is so shi ma attractive like, but amma kuma idan muka duba Twitter handle ɗinsu, an kana kallon trading a Axiom, akwai viewing. Wannan viewing ɗin da ake nuna muku, mutanen da ke currently yanzu suna cikin kasuwa suna kallon wannan coins ɗin yanzu haka. Wani is important, shi ma yana taimakawa mutum ya fahimci what is happening about a kasuwan. So idan muka diba posting ɗin, idan zaka diba post nan zaka zo, yawanci daga nan ne, ba mu cika shiga Twitter. Wani bi kuma muna shiga Twitter, idan muka yi right click sai mu open, mu je Twitter ɗin direct, kun gane, mu duba. Amma yawanci gaskiya in dai ka saba kuma ka ɗan ƙware, gaskiya daga nan ma kana duba ka san what happened. To wannan posting ne aka yi da guy post da coins. Kun ga coins ɗin nan dai na ta tashi, kun gani, tun daga 5K gaban ku kuna gani. So the guy post this Keki Kusko something, sunan coins ɗin Minimos guy, sai yake post na posting dalilan da yasa aka ƙirƙiri coins ɗin kenan. Maybe the guy KK Kus H, wannan wani guy ne wai KK Kus in just another serial rugger. Launching a Minimus will generally make sense and here why. Menene? Bari mu shiga saboda ku gani da kyau. To ga posting ɗin nan da yasa a ƙirƙira coins ɗin. Sometimes wasu ba ma page ba ne da su, akwai coins da za ku ga ba page ba ne da su, za ka samu wani posting ne aka yi suka ɗauka suka ɗaura, misali suka ƙirƙira coins akan shi. Bari nuna muku yadda wannan abin yake faruwa. Yanzu idan kana cikin wannan terminal ɗin, akwai terminal da muke amfani da shi ma ɗaya daga cikin decentralized exchange ne da muke amfani da shi. Yanzu fa kamar labari idan ya fito, kun ga wannan labarin wani guy ne ya posting a Twitter, gashi nan duk wannan duk posting da ake a Twitter da ku ga every single second yana nuna mun anan. To yanzu a matsayina na misali, a matsayina na developer, kun ga wannan post ne, kun gani, kun gani 24 second in dan yi launching coins kawai da na taɓa launch, a matsayina na developer direct komai zai hau, hoton zai hau na post ɗin da aka yi a Twitter, sannan zan sa sunan token ɗin, sticker, kun sani na muku bayani, ga Twitter, ga page ɗin, kun ga link ɗin page ɗin. Wannan fa posting ne fa aka yi a Twitter, shine kawai ne taɓa link ɗin direct zan ƙirƙira coins. Saboda wayannan exchanges ɗin da kuke gani sun sauwaƙa ma mutane yadda za su ƙirƙira coins. To abin da ya sake samun a lot of scammers shine da yawa akwai mugayen mutane. Yanzu kamar misali yadda ake ƙirƙiran coins a haka akan labarin nan, yanzu kamar idan ba ku manta ba, kamar kalla ko kalla posting ne wannan, duk wannan fa posting ne, 28 seconds, kun gani, 27 seconds. Yanzu idan dan yi posting akan wannan post, in zan yi launch akan wannan post, kun ga ya rubuta, ya yi bayani ne, yana bayani akan wani abu haka makamancin haka. Ga post yanzu kamar wa'innan wannan post, in zan yi launching coins akan shi, kawai da na taɓa launch direct, ina da in na sa kuɗi a cikin misali, direct kawai zan taɓa, in zan yi launching coins direct abin da zan yi, zan sa sunan token, ticker kun sani, sai wannan, sai cashback ɗin nan zan taɓa shi also, sai wannan, sai kuɗin da zan zuba ma coins ɗin, means liquidity kenan, kun gane def wannan abin bai buɗe da kyau ba. So direct daga nan dai zan iya ƙirƙiran coins. To shi yasa ake samun a lot of scammers. Akwai scammers ɗin da kawai suna zuwa suna duba posting, da sun ga posting is so attractive kawai za su taɓa su yi launching coins, kawai ka ga ya pop up. Kai kuma kana ganin sabon coins, kaga cewa abin is so attractive, tunda attention shine babban abu, yana ɗaya daga cikin mataki kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa da ke janyo hankalin mutane wurin su siya coins, bayan labari akan wani abu ko story behind the token or news ko wani dalili ko wani abu. Yawanci mutane su ga wani abu so attractive sabo ko kuma labari wanda is zai ta iya tafiya viral, Za su iya ƙirƙiran coins a kansa. Shi yasa wani bi idan ka shigo decentralized exchanges, za ka ga akwai coins kala-kala. Za ka ga coins masu suna kala ɗaya kusan guda 10. To yawanci za ka samu wasu ne suka ƙirƙiri coins akan wannan labarin. To idan muka koma shi wannan post ɗin wanda muka fara kallo na wannan bidiyon, idan muka duba za mu ga post ɗin just have a 101 views. Mutum 101 ne suka yi viewing ɗinsa. Also he gets one like. To sometimes akwai labarin da shi yasa gaskiya idan kana DEX trading dole sai kana ɗan da ilimi gaskiya, ba wai haka, saboda mutanen mu gaskiya da yawa suna ɗan da issue, kamar kun gane, suna da issue wurin irin kamar fassara kalmar Turanci haka sometimes. Like gaskiya in kana DEX trading, idan kana ɗan da knowledge akan ka san labari, zaka iya karanta abu, also zaka iya sanin me yake faruwa, to gaskiya zaka ɗan fi wanda bai sani ba samun kuɗi. Saboda gaskiya sometimes akwai post ɗin da za a yi is related to the coins, akwai ya ɗan yi relating akan abu mai mahimmanci wanda is so pickable. Me nake nufi da is so pickable? Like zai iya tafiya viral, also zai iya attracting mutane. To kaga kai a matsayin ka na wanda ba ka iya karatu ba, ba za ka fahimta. Amma duk wannan ba matsala bane, shi ma za ka iya attract. Like kamar yanzu irin post ɗin, kun ga ba wai page bane da su, za ka lura da irin kamar views ɗin page ɗin. Gaskiya wannan is so low views, yana da low views, amma kuma zan iya siyan coins ɗin ta wasu dalilai. Kun ga post ɗin gashi low ne gaskiya, bai da wani views, 101 views a Twitter ba coin bane, kuma two likers, ni ma na masa ɗayan ya yi gare su, sai one comment. Sometimes zaka iya duba comment ma, it's very very important, comment section. So this guy has posted in his comment section, okay, "Kekus launch is on token on back 5 days ago, dev wallet backs the launch is publicity visible through back screenshot attack." So yana magana akan gayan nan yayi launching token ne ko recently. So amma bari mu ga me wani hoto ne ya posting a Twitter ɗin. Amma bari mu lura da posting wannan gayan, kamar yana ɗan ƙara lura shi yana ɗan. He also launched another token from site wallet connect through on chain. Alhamdulillah. So kun ga abin da yasa na ce ku ringa diba comment. Akwai posting ɗin da idan ka gani na Twitter handle, tunda na ce muku a duk coins ɗin da zamu siya mukan diba Twitter handle ɗinsu. To amma idan kuka diba wannan shi gayan mai suna Flip Hero, so he posted a shi gayan shi da ya launching coins ɗin. To shi kuma wannan gayan, bari mu dawo baya akan post ɗin. Bari in koma in taɓa ya kai ni post ɗin direct. Yadda ake nuna mana cewa wannan gayan rugger ne, ya yi rugging token kala-kala. Amma bari mu ƙara diba post ɗin da ya yi, coins ɗin da ya sa. So ga Twitter handle ɗin da ya sa ne. Idan zaka diba Twitter handle na mutum, idan kana Axiom ne kun san yadda ake, idan kana kallon coins a Dexscreener ne kun san yadda ake. Direct in a Dexscreener ne zaka taɓa Twitter, direct zai kai ka inda link ɗin da suka sa na Twitter ko kuma na page ɗin da suka ɗauko labari ko kuma posting ɗin da suka ɗauko wani labarin coins ɗin da ya sa har suka ƙirƙira wannan coins ɗin. So shine. So shi kuma Axiom in kana amfani da shi zaka taɓa nan ne direct, daga nan zaka gani. Wani bi suna sa shi a nan, ya danganta, wani bi a ɓangaren search, amma mostly nan ne inda za ka Twitter. Kuna ganin dai mouse ɗina yana yawo. To shine. To shi kuma gayan sai yake ya ɗaura wani page ne, wannan page ɗin shi ya ɗaura, yake cewa Phil Cairo, wannan page ɗin Phil Cairo ne. To amma kuma ba magana nake ba, kanan na so suna magana akan cewa ina magana ba sa ji. Ina kallon rubutu, ina karanta rubutun ne. So kar wani ya tunani ina abu ne, ina wannan ne.
A shawarar da zan baku gaskiya, a matsayinka na beginner, a matsayinka na beginner wanda ya fara trading yanzu, gaskiya irin wa'innan coins ɗin ba naka bane. Duk coins ɗin da ka shiga Twitter ɗin ka ga ba wai page ɗinsu bane ainihi, kar ka siya. Me nake nufi da ba page ɗinsu bane ainihi? Ainihin page ɗin token za ka gan shi haka misali. Bari mu koma. Saboda gaskiya wannan sai ka ɗan yi nisa a DEX, ka ɗan ƙware, za ka fahimci system ɗin. Akwai abubuwan da yanzu ba na so gaskiya in tafi da ku, kar in rikita muku activities ɗinku. So mu fara da wannan ɗin in a future, in Allah da kanku ma in dai kuka fara gogewa kuka bibiya karatun za ku fahimta. I just try to explain this about this talk. Gayan nan yayi magana akan coins ɗin. Akwai wanda suke ɗaura magana kawai, like za su ƙirƙira coins amma ba wai ainihin page ɗin za su sa ba, za su yi linking to their talk, magana da suke akan wani labari ko kuma akan wani abu wanda is so pickable ko kuma wanda is not pickable. To gaskiya idan na ɗaura mutane akan wani hanyar, gaskiya ina tunanin wasu za su yi asara da yawa. Kawai dai duk za ka siya coins, kawai make sure suna da page. Me nake nufi da page? Page ɗin nasu. Idan page ɗin coins nasu ne, idan ka taɓa nan wurin, bari mu shiga ta desk ne, idan ka taɓa Twitter handle direct, ka taɓa direct, kana taɓawa zai kawo ka Twitter ɗinsu. Bari ku ga yadda Twitter in dai page ɗinsu ne, za ku ga a normal account ne kamar kowa da kowa. Za ku ga sun ɗaura logo ɗinsu da kalan na coins ɗin, da hoton logo ɗin kalan na coins ɗin, da sunan coins ɗin, da kuma ɗan bayani akan coins ɗin, da kuma posting ɗinsu akan coins ɗin. Kun gane? Da kuma yanayin mutanen da ke bibiyan su, da yanayin yadda followers suke da followers. Haka za ka ringa la'akari da shi. Ka fara da haka. By the time muna tafiya, Allah da za mu kawo time ɗin da za ka fara fahimtar wa'incan ma da kanka ma. In ka fara abubuwa suka fara tafiya, za ka wannan. So I think wannan shi ne. Saboda kar in je in ce muku ku ringa siyan coins irin wa'incan, gaskiya ku fara asara, saboda gaskiya suna da hatsari sosai. Kamar yadda na faɗa muku, wannan kasuwan akwai a lot of scammers, akwai scammers, macuta sosai a wannan kasuwan. So kun ga wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da na nuna muku da mutum zai avoiding wannan token, ya san token da yake siya. Idan ba ku mance ba, ɗazu muna kan bayani akan wannan Minimus ɗin. Na faɗa muku token in zaka siya sabo, wannan sabon token ne, just 12 minutes da creating ɗinsa, wanda ɗazu ga an yi rugging gaban ku da sauransu. Wani bi kuma za ga token gashi yana da kyau da sauransu, amma sai ga dev ɗin ya yi rugging token ɗin. So in kana amfani da Axiom, gaskiya yana nuna maka tsare-tsare. Misali yanzu idan ina amfani da Axiom, in nayi ƙasa zan ga dev ɗin coins nawa ya taɓa ƙirƙira, dev token. Wannan developer ɗin ya ƙirƙira coins kusan guda 64, guda 64. Ya kuma yawanci nan zan ga abun nan ɗinsa, zan ga abubuwan da ya yi. Shin da ya ƙirƙira coins ɗin nan, wani mataki suka kai rugging ɗinsu, ko kuma duk ya rugging ɗinsu ne? To da na ga irin wayannan, gaskiya ban ma cika wani mai da hankali akan coins ɗinsu ba. Da na ga mutum cewa yana da me ake cewa, da na ga mutum yana da record cewa ya ƙirƙira fake tokens, kun gani nan za ka zo ɓangaren dev in kai ƙasa. In kana amfani da waya ne, za ka zo ɓangaren su holders da trade position da top 10 da top traders da ɓangaren dev token. Kun ga ya ƙirƙira tokens da yawa. Yawanci gaskiya irin wayannan dev ɗin, abin da nake taɓa musu, sai in taɓa block, sai in sa su a blacklist. Abin da yasa nake sa su a blacklist, sai kuma in taɓa nan hide. Abin da yasa nake musu haka saboda shine wani bi idan ina cikin trading za a iya faɗo min da coins ɗinsu, wanda Allah bai sa ya kai ga idona na kalli cewa wayannan dev ɗin da na taɓa kalan trade ɗin sai taɓa rugging. To amma yanzu da na sa su a blacklist, ba za a ƙara nuna min token ɗinsu ba. Da na ga ma na shiga token kayi rugging ɗinsa, na zo in saka a blacklist ne. Haka nake saboda in cire ka a cikin tsare-tsare na. So wannan shine. So idan ba ku manta ba, bari mu duba maganar namu yau akan menene. Na fara lectures dai duka dai is all about how yadda za ka yi avoiding kanka daga token ɗin da ake da token ɗin da ake wannan. To ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka diba gaskiya akwai nan. Kamar yadda kuka sani, ba zai yanzu zan siya coins kawai in diba nan wurin ɓangaren information in ga cewa top 10 holders suna riƙe da kusan 50% ba. Kun ga wannan top 10 holders 23%, idan bai wuce 30 ba is okay. In ga bundle shi ma kar ya wuce 50, minimum ƙasa ga 50 ma in dai sabon token ne. Amma in token ɗin yayi nisa, irin ya kai awa ɗaya, ka ga wai nan wurin kusan 50, bundle ɗin nan 50 plus, gaskiya kar ka siya. Duk wannan da trap ne da scammers ke amfani da shi wurin suka cewa sun cuci mutane. Also akwai ɓangaren liquidity is lock, akwai abin da muke cewa liquidity is lock, akwai abin da muke cewa locking liquidity. Wannan withdrawal da na muku magana, na ce muku dev yana da daman ya yi rugging token, ya cire liquidity ɗin da kuke zubawa. To akwai tsarin da aka fito da shi, ita decentralized exchange ta fito da decentralized platform suka fito ake yi yawanci wurin creation ake da sauransu, akwai yadda za ka diba ka ga cewa token ɗin an yi locking liquidity ko ba a yi locking ba. Amma gaskiya duba da yanayi na yanzu da abubuwa da suka yi yawa da macuta da suka yi yawa, wannan duk baya baka 100% assurance cewa coins na da kyau. Muna amfani da RugCheck. Wannan ɗaya daga cikin decentralized website ne, RugCheck. Gashi nan, za a je muku link ɗinsa a comment section, ko kuma kowa kawai ya je yi searching. Gashi nan RugCheck, ba wani wahala bane da shi. Rug Checker, gashi nan wannan website ɗin, gashi nan RugCheck. Na san kowa na iya zuwa ya ɗauko shi. In kai clicking a kai, shi wannan website ɗin yana baka dama kai pasting address wanda zai baka bayanan token. Shin token ɗin an yi locking liquidity ɗinsa? Amma token ɗin na da hatsari, zai ɗan faɗa maka. To amma ban ce wai dan ka yi checking ta wannan website ɗin ya nuna maka token na da kyau ka siya bane. Idan ka siya, gaskiya akwai hatsari. Make sure ko da ya nuna maka token na da kyau, ka yi your own bincike da aka koya ma da kuma wanda ka sani na tabbatar da token na da kyau, saboda shi wannan token yana ɗan maka bincike ne. Amma idan ya nuna maka token bai da kyau, to kai avoiding ɗinsa. Amma idan ya nuna maka token na da kyau 100%, ba shi zai sa ka siya ba. To a analysis ɗinsa ya ce wannan token ɗin yana baka risk analysis. Akwai risk analysis. Abin da ake nufi da risk analysis ɗin, like on his own analysis, shi wannan website ɗin mai suna RugCheck, tunda irin automatic software ne, irin software ne haka da ake ƙirƙira ƙanana haka da sauransu. So wanda mu ma za mu duba yiwuwar ƙirƙirar namu wannan software. Irin software ɗin nan gaskiya yana taimaka sosai ga developers su rinƙa ƙirƙirar su, yana taimaka sosai. Zan duba yiwuwa in ga cewa mun ƙirƙiri irin wannan website ɗin wanda zai ringa checking irin wa'innan abubuwan, wanda ya fi wa'innan feature, insha Allah in a future mu ma Allah ya bamu sa'a. So risk analysis, abin da ake nufi, shi website ɗin zai identifying ya ce, to ni a matsayina na wannan website ɗin zan baka cewa gaskiya wannan token ina ganin bai da wani risk, a cikin kaso 100 kaso 1 ne risk ɗin kawai. To shine. So kun ga cewa ya nuna coins ɗin yana da kyau. To amma me, kamar yadda na faɗa muku, ko da ya nuna maka coins ɗin yana da kyau, you have to be very careful. Ka duba token is all about what, me yake nufi da sauransu. Amma in ya nuna maka, gaskiya kusan 40% coins ɗin na nuna cewa babu wani matsala ɓangaren on chain. Amma kamar yadda kuka sani, problem da ake samu shine, kun gane, problem ɗin da ake samu shine da yawa wani bi token na da kyau, yana da komi, to amma me, developers ɗin mugaye ne, ba su da manufa. Za su ƙirƙiri coins look perfect, yana da kyau, look nice, gashi babu wani matsala, duk wani abu da ya kamata token mai kyau ya yi yayi. To amma me, daga baya sai su je su zare ma wannan coins ɗin liquidity. To irin wannan coins ɗin, ko ka shiga, ka dangana ga Allah kawai, saboda mostly gaskiya ba laifin ka ba ne, kar tunanin laifin ka ne. Sometimes a DEX in an yi rugging ɗinka, wani bi ba laifin ka bane, amma akwai inda yake zama laifin ka. Saboda kamar yadda nake faɗa muku a kullum, babban abu mai muhimmanci shine ka kare capital ɗinka. Capital ya fi wahalar samu shine. To na biyu, shi wannan token a website ɗin zai faɗa maka token overview. Akwai supply, zai faɗa maka 1 billion supply ne. Already kun san me ake nufi da supply. Akwai creator, zai faɗa muku wannan kamar address ne na shi wato developer ɗin da ya ƙirƙira coins ɗin. Creators balance, sold, already ya sai da abin da ya siya. Holders 313. Sannan mint authority bai asusa ba. LP lock, ga wuri mai muhimmanci da kuma yasa muke duba wannan, shine ake nufi da liquidity pool lock. Idan kuna trading a wannan, ina zuwa, idan kuna trading a DEX Screener, ba gashi ba, idan ka shiga coin za ga an sa wannan alamar kwaɗon. Wannan kwaɗon da kaga an sa ma coins, hakan na nuna maka cewa liquidity ɗin is already lock, an yi locking ɗinsa gaskiya. To idan an yi locking liquidity, gaskiya dev ba zai iya zare ma coins liquidity ba. Shi yasa wasu ba sa ma siyan coins in ba su ga an sa wannan lock ɗin ba. To amma ta ina problem ɗin yake? Yanzu an ci gaba sosai, akwai abubuwa sosai da ake amfani da shi da different website wanda wannan liquidity lock ɗin za su iya ba ma shi developer. A ƙa'ida shi wannan liquidity lock ɗin ana yin shi ne na wata ɗaya ko na shekara ko ma fiye da haka, ko na wata 3. To amma yanzu akwai macuta, a lot of scam website, saboda wannan liquidity lock ɗin da kuka gani, developer bai sai ya ɗaura ma kanshi ba, dole sai ya je ya rijista da wannan wayannan me yake da suna privacy platforms ɗin, ya tabbatar da ya ɗaura ma ya yi lock liquidity ɗin. In bai ba, gaskiya ba za a taɓa nuna shi a nan ba, tunda an sa liquidity is lock, to liquidity ɗin is lock. To shine zaka diba shi da wannan RugCheck ɗin, gashi nan, shine zai baka dama. Gashi in ka duba daga nan zaka cewa liquidity pool is lock, an riga an lock liquidity ɗin. Kun gane? Liquidity pool is lock, an riga an yi locking Liquidity ɗin, masha Allah, gashi na 100%. Wani bi za ku ga 99%, wani 90%. To 90% is okay gaskiya, amma da kaga irin 50%, 70%, danger, kar ka shiga. So wannan shine. So idan muka diba za mu ga cewa shi wannan yana baka bayanai, gaskiya yana taimaka sosai ka ringa amfani da shi. Sannan yana da baka wani babban abu mai muhimmanci da ya kamata ka sani. Kun gani ya faɗa maka top 10 holders. Kaga wannan coins mai bai kamata a ce top 10 holders suna riƙe da 58% ba. To idan top 10 holders suka saida kenan, kusan token ɗin ya mutu kenan. So kaga ya kamata a ce top 10 top holders ɗin nan, wannan ba top 10 holders bane, sorry. Ɗazu wanda kuka shi wannan Axiom ɗin ya nuna muku, gashi a nan wurin za ku ga ya sa top 10 holders, mutum 10 na farko manyan mai suna riƙe da wannan percent ɗin, 8%, 5% yanzu. Kun ga an yi rugging token ɗin. To shine babban matsalan DEX, ka san irin token da zaka siya. Akwai a lot of scam token. To wannan page ɗin za ku samu, kun ga gashi sun ɗaura page, amma kun ga irin wannan abin da na faɗa muku bayani. Idan kuka lura da page ɗin da wayannan bayan Allah suka ɗaura, sun kwafo kawai page ɗin Elon Musk ne. Elon Musk ya yi posting yanzu na 11 minutes ago, gashi nan. Shine suka ɗauko retweet, shine suka ɗauko suka ɗaura suka ƙirƙira coins. Ka dinga diba wannan Twitter ɗin, is very important. In baka diba Twitter da matsala. Ka san coins ɗin is all about akan menene aka ƙirƙira coins ɗin, me sunan coins ɗin. Shi yasa ka ɗauko Twitter is very very important. Also ga Twitter ɗina, na muku bayani, ya ce muku muna da Twitter handle, sannan ina important post a ciki. Wanda suke bibiyar mu su je su yi follow ɗin mu a Twitter. Gashi nan Musti Tech, an yi verify ɗin account ɗina. Ko da a ce kun ga ba a yi verify ba, saboda wata rana idan verify ɗina ya expire kafin ƙara ɗaura shi, misali wani bi na kan ɗauki kwana ɗaya ko biyu haka. So ko da ba a gashi nan page ɗin ne a username mustitech141. To kun gani. To shi wannan yana nuna top 10 holders ne. Shi kuma wannan rug check ɗin nan yana nuna mana cewa top holders, manyan holders suna riƙe da 58%. A ƙa'ida na trading coins bai kamata ma a ce har 58% ba, da dai sabon token ne, amma kuma sabon token ne wani ba problem ba ne, amma kuma kai still have problem. Kamata ya ce 50% down haka a ce, kun gane? So wannan shine. So wannan kowa ya je amfani da shi wannan rug check. To wannan hanyoyin yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutum ya kamata ya la'akari da su. In our talk na yi magana akan liquidity removal. Liquidity is what allow people to buy and sell a token. Ya riga ko riga kun san wannan, liquidity shine dalilin da ke sa mutane suna siyan token kuma suna sayarwa. If the developer control the liquidity and remove it, idan developer na coins, kun gane, idan developer na coins shi ke control liquidity, idan ya cire shi, trading become difficult or impossible. Shi yasa da ga trading ya zo baka iya. Yanzu idan wannan coins da aka yi, in kana cikin coins aka yi rug pull, aka zare masa liquidity, ba za ka iya siya ba. Mu fa DEX akwai DEX trading yana da hatsari bayan samun kuɗi da ake yi misali. To amma kuma akwai scammers da zaka guje ma. Wasu irin scammers ne wayannan scammers ɗin masu zare ma coins liquidity? Dole sai ka yi yaƙi da yare aka fahimci token ne haka. To ni ma zan iya ƙoƙari na wurin ganin cewa kun iya wannan. Shi yasa na fara muku da introduction akan abubuwan, ku fahimci ma yadda system ɗin yake, wanda ba su farkon zuwan su kenan, yanzu suka fara sanin abubuwan. So wannan shine trading become difficult. Za ka ga ba za ka iya ma sai da coins ba. The price crash, za ku ga price ya yi crash instantly, kamar yadda coins nan ya yi dumping yanzu misali, kamar yanzu haka. Immediately fa the coins will just crash. Za ku ga kawai, kalla, kuna gani, daga 10K market cap to 2K in just a couple of minutes. So kaga dole sai an yi fight, kun ga dole sai ka yi fighting da wa'innan issues. To shine ake magana nan. So simple meaning: no liquidity, no healthy market. Idan babu liquidity a coins, to babu kasuwa mai kyau, kasuwar ba ta da lafiya. Always check whether liquidity is locked or protect. Kullum ka ringa diba liquidity din is locked kamar da na muku bayani, or protected da sauransu. Make sure bayan protect, abin da ake nufi protected, like kaman kari, ka tabbatar da bayan liquidity is locked ba shi ke nuna maka coins na da kyau 100% ba. You have to check the remaining things. So kuma a gaba insha Allah a lectures zan nuna muku irin coins da ya kamata ka dinga trading a matsayin ka na wanda ke sa kuɗi da yawa, da kuma irin coins da ya kamata ka dinga trading a matsayin ka na wanda ke so ya ɗan samu kuɗi haka in just a quick time haka da sauransu. So duka za mu kawo ga wannan level ɗin. Some projects create artificial excitement to attract buyers. Kamar yadda na faɗa muku, ga na muku wannan bayanin, na ce muku akwai projects ɗin da suka ƙirƙiran coins don su attracting mutane, fake tokens da sun ga labari, kamar yadda muka je kuka ga labari yadda token, yadda ake posting a Twitter, yadda through wannan posting da ka iya ƙirƙiran coins about wannan posting. Na muku bayani.
Fake influencer promotion: sometimes akwai influencers da ake biyan su kuɗi. Kar ku ga wai mutum wai a Twitter wai ka san shi ya zo yana posting token, za a iya biyan shi kuɗi. Yanzu ni ɗin za a iya biya na kuɗi yanzu in ta posting token a Twitter ina cewa yana da kyau, yana da kaza. Duk muna samun haka da yawa, akwai wanda suke biyo ni DM akan haka. So amma me ba za ka yi ba, saboda ka san dan ka san account ɗinka da me kai building ɗinsa da dai sauransu. Fake community members and bot da sauransu. Akwai community ɗin da za ku ga kuma a Twitter ɗin ma, bayan kuma still ko da coins yana da page, akwai community da za ku ga is fake ne. Kun gane? Za ku ga community ɗin fake ne. So through dai muna tafiya, abubuwa suna tafiya, da insha Allah za mu yi bayani akan wannan, yadda za ka ga fake community ɗin da sauransu. Fake community yawanci dama za ka diba creation time na token time sometimes. To gaskiya ɓangaren idan muka ce fake community, abu ne mai wahala matuƙa wani bi ka fahimci fake community, amma akwai inda za ka yi. Akwai post ɗin da za ka ga misali coin sun yi suna da page, normal page dai mai kyau, gashi perfect, amma kuma za ka diba ka ga coins, ka ga page ɗin yaushe aka ƙirƙire shi. Yanzu kamar ni page na, kun ga ya faɗa min yaushe na yi joining. Sannan kun gani ya faɗi, zai faɗa cewa username nawa na canja. Kun ga username ɗaya na taɓa canjawa last on June 2024 na canja wannan username ɗin. Sannan zai faɗa verified ɗina, yaushe na yi account suggestion. To idan kaga an canja username na account da yawa, username change is very high risk. Also sometimes a some posting na su masu misali project ɗin da kake trading akan coins ɗinsu, za ka ga cewa wasu za ka ga suna a lot of misali posting ɗinsu, za ka ga what I am trying to explain for you, like za ka ga misali comment section ɗinsu, za ka ga mutum ɗaya ne ke comment. Kun san a Twitter ana creating like dan ce fake impression da kuma fake like view. Like za ka ga mutum ya zo ya comment sama da 100 a post ko 200. To ka dinga lura da su ke comment, ka dinga lura da me ake faɗa a comment ɗin. Idan ka ga mutum ɗaya ke maimaita comment, you have to be very careful, you have to avoid that. So wannan shine zama da duk coins da zaka siya, kuma ya zama da cewa a Twitter ɗin ka ringa diba recent post ɗinsu da kuma yanayin yadda ake viewing post ɗinsu. Ko da dai ba su da wani viewing, misali tunda sabon token ne yanzu ya fara, ba lallai ya samu views ɗin da kake buƙata ba, amma ya zama cewa post ɗin mai ma'ana ne. Misali an yi posting kuma an yi posting ana magana akan coins ɗin da sauransu. Haka is very very important. Look perfect project. Kai, na gaji fa. Ina ta magana almost 37 minutes. A haka za ka ga har yanzu wani bai danna mana liking ba. So ga wanda ba su yi liking ba, Allah su liking, sannan su yi sharing ɗin wannan bidiyon. Kada ku mance da subscribe. Sannan a kullum sanda mutum ya ga post ɗin mu, ya mana fatan alkhairi a comment section. Allah ya albarkaci rayuwar mu, ya albarkaci neman mu, ya kuma ba mu abin da muke nema na alkhairi duniya da lahira. Insha Allah duk wanda ya kalli wannan post ɗin, videos ɗin da yake kallo, ina mashi fatan alkhairi, ya zama successful DEX trader, ya fi ƙarfin 1 million USDT na account ɗinsa. I think 1 million USDT yana da yawa, dan yanzu na ce miliyan 1 a naira ba wani kuɗi ba ne mai yawa da za ta mutum wani abu. Amma in dollar na san gaskiya za ta rage maka abubuwa da yawa na rayuwa. Za ma ta kafa ka sosai har ka kafa wasu ma. So wannan shine, ba na son in ja ku da surutu da yawa, bari mu ci gaba da magana akan abin da muke yi. Also akwai unrealistic promise of hook profit. Like akwai wanda za ku ga like account da za ku ga suna yawan sa muku profit da sauransu, kuma sai su zo suna sa muku wannan coins kuna siya, ku ga kuma daga baya an yi rugging ɗinsu. Kar ka yadda ka yi trading coins in ba ka tabbatar da shi wai dan wani ya ce ma ka siya wai ka je ka siya ba. To in dai ba wai, to kai ni ban ma yadda da wani yadda ba, kawai kar ka siya, kawai ka yi binciken kanka. Kowa ya baka coins ka yi bincike. Fake shilling across social media, duk dai wannan magana nake. Akwai mutane da ake biyan su kuɗi. Haka ga mutum yana posting signal a Twitter, ka ta bin shi, wallahi akwai kuɗi ake biyan su wasu. Akwai scammers da ke biyan su kuɗi kuma su yi posting, kuma ka ga scammers ne, ka san me zai biyo baya. Simple minute, not every trending coins is good. Kuma da yawa kar mutum ka ga wai coins yana trending, wani ya magana akan shi, wancan ya magana akan sa. So you have to avoid that, you have to be very careful. Sometimes in na ga ma coins ana yawan magana shi, bana ma siya wallahi. Da na ga coins wai har yayi wani trending sosai, mutane suna ta magana shi, bana siya. Nakan fi trading coins ne tun yana ƙarami. So dev dangers: the developer is one of the most important factors in any project. Wannan magana na faɗa muku ba su ɗaya ba su biyu ba. Like a trading meme coins, the developer na coins is one of the most important, shine babban abu mai mutum mai mahimmanci da ya kamata ka fahimta. Sai wani na san wani ya ce, to ya za a yi musu in fahimce shi? Eh to, like kamar da ku sani, yanayin coins is all about project ɗin akan menene. Kamar da na aka ce in a new project, a sabon token, Wallahi a sabon token yana da hatsari ka fahimci cewa dev ɗin mai kyau ne ko ba mai kyau ba, amma through duba yanayin coins ɗin da me ake gudanarwa a page ɗin da me wasu wallet suke riƙe da shi, wasu holders suke riƙe da coins ɗin. Misali yanzu kun gaskiya idan ina trading coins always, misali idan ina trading coins gaskiya nakan diba wani. Yanzu misali kamar idan muka shigo ɓangaren nan, misali bari mu shigo wannan pulse. Wannan pulse ɗin gaskiya akwai ɓangaren new face, na muku bayani recently, akwai ɓangaren about to migrate, nan kuma migration, wanda sun riga sun yi migration. I think kun riga kun san me ake cewa migration. So kamar yanzu idan sabon token ya pop up, kun ga wannan coins ɗin mai 3 million creation ɗinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga hatsarin DEX ko? Ku ga muna shiga fa, amma kuma ku duba za ku ga the page, the coins is so beautiful, like a hoton look like serious coins. Also idan muka duba ɓangaren nan, ku duba, kun gani? Alhamdulillah, na ji daɗi ma da muka ga wannan post ɗin. Bari mu zo, bari mu koma. To ko na je na dawo baya ne? Wallahi na dawo baya. Idan kuka duba wancan coins ɗin da muka shiga yanzu yanzun nan, wallahi ban riƙe sunan coins ɗin ba. Na so muku misali da shi. Idan kuka duba coins ɗin, za ku ga cewa coins ɗin fa already suna da page, amma kuma sun yi rugging. Na so in ga coins ɗin nan gaskiya, in ga wani coins ne. So already za ku ga wancan coins ɗin da muka shiga yanzu yanzu nan muka fita suna da page mai kyau fa, amma sun yi rugging. Yanzu ga ma wannan coins ɗin mai suna Liam, also ga page ɗinsu. So kun ga wannan gashi Liam ɗin nan shi ma gashi yana tashi 8 minutes da creating, amma za ku ga cewa 8 minutes da creating, amma za ku ga cewa ba wai page ɗinsu ba ne, kawai sun ɗauko wani labari ne. To sometimes idan ka fahimci DEX ɗin gaskiya, in dai labari ne, important labari wanda kuma is topical, za ka iya siya. Amma gaskiya abin da yasa na ce ku dakata ku ringa siyan coins wanda yake da page, saboda wannan yana da high risk gaskiya. So nakan diba holders gaskiya a trading meme coins. Sassan da aka yi trading, abin da zai ƙara tabbatar maka da coins still yana da kyau, sometimes idan coins yana sabo, ya zama cewa yana da fresh holders. Kar ka ga coins yana sabo, bai wuce minti 8 da creating ba, ka ga sama da mutum 1,000 suna riƙe da shi. Yawanci akwai abin da muke cewa bundles. Wannan bundle ne I will explain later, zan yi mishi bidiyon shi daban gaskiya, saboda bidiyon ya yi tsayi sosai na yau. So idan ka ga holders suna da yawa a coins daga creating sun kai 1,000 haka, gaskiya ka siya. To sometimes zaka ina diba wallet in ga yanayin holders ɗin, in ga fresh holders ne, ba wai fake holders ba, da kuɗaɗen da ke account ɗinsu za a gani wallet ɗinsu. Kun ga wani yana da 18 sol ya siya nan, okay. Wannan yana da 15 sol ya siya na ₦200, coins ɗin na bashi 34 USDT. So haka nakan diba holders in ga wasu irin holders ne. Sometimes ma nakan diba irin kamar win rate ɗinsu. Misali yanzu kamar muna cikin duba page haka, zan duba wannan guy misali in ga win rate ɗinsa, in ga win rate ɗinsa. Kun gani? So kun ga wannan guy yana da fake win rate gaskiya. A nan ɓangaren ku duba ku gani, ya yi loss kwanakin nan da yawa. So duka yana taimakawa mutum, kun gane? To duk shi ne. To a taƙaice dai ina tunanin a nan za mu dakata. Dev dangers a ƙarshe, developers, kamar da na faɗa muku, wani sign abin da ya kamata ka mai da hankali a kai, ka kuma sani, ka kuma kula. Anonymous developer with no reflection, like irin anonymous developers ɗin nan wanda ba sa ma bayyana wallet ɗinsu. Akwai wallet ɗinsu da zaka gani wanda zaka iya bincike a kansa. Sometimes akwai mutanen da suke amfani da wannan tsarin. Akwai misali yanzu idan mutum yanzu kaman kun ga wannan wanda yayi wannan coins ɗin, idan na gangaro nan wurin a Axiom, kun ga developer address ɗin nan. Idan na akwai wasu wanda suke amfani, idan na je Twitter na kwafa address, wallet address ɗinsa, sai in je in yi searching, saboda akwai fake developers da ake zuwa a yi posting ɗin wallet ɗinsu a ce ku yi avoiding ɗinsu. Akwai masu wannan taimakon. To sai in yi searching address ɗinsa.
To, kun gani, ga shi nan wannan gayen an yi posting ɗinsa da yawa a different mutane sun yi posting ɗinsa, sun ce scammers ne. Kun gani? To wannan hanyar na sa gaskiya ka gane wani developer ɗin mugu ne ko ba mugu ba. Kun ga sun ce "Bonkiyo alert scam, Solana name Bonkiyo", ga coins ɗin da ƙirƙira, ga market cap ɗin coins ɗin, ga holders ɗinsa, ga kuma insiders, ga kuma wallet address ɗinsa. The same wallet ɗin da ya copy, the same. Gashi na wannan gayen ya posting ya ce ku avoiding ɗinsa, scam ne. The same guy, wani guy ya ƙara posting, shi ma ya ce ku avoiding ɗinsa, scam ne. A ƙarshe duka gashi mutane suna ta posting. To kaga irin wannan coins ɗin, kana ma shigan shi ka san me ka shiga ma kanka. To wannan shine, ko da coins ɗin na da kyau ko yana da komi, ka san me ka shiga ma kanka. To wannan sai mu kiyaye. Duka shine ake magana akan cewa kan nan wurin kenan. To shine. To a ƙarshe sai ake magana developer holding too much supply. Kar ka yarda developer yana riƙe da supply da yawa. Kun gane? Suddenly wallet movement, yanayin yadda wallet suke tafiya. Kamar yadda na muku bayani, nakan diba wallet wallet in ga yanayin yadda muke cikin wallet ɗin, yanayin wurin ɗinsu. Wani bi sometimes in ya quick log, like wani bi ma sai na shiga token. Sometimes bayan ka shiga token ka ga yana da kyau, sai ka zo kana duba wannan abu. Wani bi through wannan binciken zaka fahimci wani abu token ɗin bai da kyau, kawai sai ka zo ka fita. Ba shikenan ba? So shine frequently token creation and abundant. Strong project usually has transparency. Idan coins suna da kyau, babu wani ɓoye-ɓoye, komi nasu buɗe yake tun daga page ɗin, suna da kyau, sun sa ɗaura komi, holders perfect, masha fresh holders, sannan logo ɗinsu, description about the token, what the token is all about, duka shi ake nufi da project strong da simple. Wannan strong project usually has transparent, yana da active communication, kamar yadda na faɗa muku, yanayin posting da suke a Twitter, yanayin magana da suke, yanayin kuma comment da ake musu, and commitment team. Ya zama cewa suna da strong team kuma committed team, tsayayyen team. Simple meaning, bad project, coins ɗin da za a yi rugging da ba su da kyau. Za ku ga bad developer can destroy a good looking project. Za ka ga token wani bi yana da kyau ma, like summary, bad irin bad token da ake rugging ɗinsu, za ka ga cewa developer ɗin bai da tsari. Already dai na riga na muku bayani. So wannan shine simple summary. Before buying any coins, ask, ka tambayi kanka, kamar da nake faɗa muku a kullum, a duk sanda za ka sai token ka tambayi kanka, to me yasa ma na sai token ɗin? Ka yi tunani kawai, sai ka yi shiru ko ka rufe fuskanka haka da hannu, ka kalli kanka, ka ce me yasa na siya wannan coins ɗin? Idan ka san dalilin da yasa kake sai coins ɗin, fine, hakan zai sa ka san me kake yi. Duk is liquidity safe and secure? Shin liquidity ɗin an yi locking ɗinsa also and secure? Is the hype real or artificial? Shin dalilin da yasa aka ƙirƙiri coins bayan ka diba Twitter handle ɗinsu, maybe sunan coins ɗin, shin dalili ne mai mahimmanci na gaskiya ko kuma artificial, misali AI narration da sauransu, ko kuma ma hype ne? To ai wani bi ma da kai ma trading coins ɗin da ake hyping ɗinsa, mutane suke ta magana a kansa, wani ma kai trading artificial. Sometimes akwai coins da zaka ga artificial, irin kamar labari ne haka, is all about like kamar AI labari ne, kamar labari AI ne ya ba da da sauransu, wanda dalilin wannan labarin za a ƙirƙira coins. To gwanda ma in trading wannan coins ɗin, in trading ɗin da mutane za su ta magana akan coins. Hakan dai ni haka bai sa in sai coins. Can the developer be trusted? To wannan shi, many traders focus only on potential profit, but smart traders focus on risk. So shine wayanda ba su iya trading ba, sabbi da sauransu, kowa dai yawanci yana focusing akan profit ne, amma su kuma su traders masu hankali, smart, already sun san me suke trading, suna fara duba risk ɗin da za su ɗauka, wani irin coins ne, wani irin kuma risk za su yi. Protect your capital is more important than chasing every pump. Kamar yadda na faɗa muku a kullum, kare capital ɗinka ya fi komi amfani, ya fi komi muhimmanci, saboda idan ka rasa capital ɗinka, samo shi na da wahala. Amma kuma idan capital ɗinka na nan, opportunity a kasuwa baya taɓa ƙarewa, har ka mutu ana trading. To wannan shine, the best trade is often the one that help you avoid a scam. So wannan shine a taƙaice dai. Ina dai ina nuna muku fatan alkhairi, a nan za mu tsaya. A madadin wayanda suka taimaka, kuma in ce wayanda suka yi mana fatan alkhairi, ina ganin abubuwa sosai gaskiya, alhamdulillahi. Ina ganin comment naku da kuma fatan alkhairi da addu'o'i da ta WhatsApp da ta wasu wurare haka da ba a rasa ba, social media handles.
So ba abin da zan ce sai Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya baku abin da kuke nema, da ni da ku baki ɗaya. Allah ya albarkaci rayuwarmu, ya sa mu kai level ɗin da mu taɓa tunani ba za mu kai ba a rayuwa na ci gaba da kuma albarkar rayuwa. Allah ya albarkaci rayuwarmu, ya albarkaci neman mu, ya taimake mu akan duk wani abu da muka sa a gaba na alkhairi. Kuma na ce mana amin a comment section, sannan kuma na addu'a da kuma fatan alkhairi. Allah ya shiga lamarinmu, Allah ya ba mu sa'a. A ƙarshe zan ƙara tallata muku a kuma zan ƙara ce muku ku zo ku yi following Twitter ɗinmu, sannan ku yi liking, ku yi sharing. Babban abin da zai taimaka mana kuma zai taimaka ma wannan posting ɗin, kamar da na karantar na samu lada da kuma abubuwa da na samu da sauransu, kai ma abin da zai sa ka samu lada shine kai liking, kai comment, kai subscribing, saboda YouTube ta yaɗa bidiyon kowa ya gani. Sannan in so samu ne kana da aboki, ka mishi sharing shi ma ya kalla. Wassalamu alaikum, mu haɗu a darasi na gaba.